Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana dai Comrade Auza'i Sani Sa'id, National PRO na NNPP Kwankwasiya Networking, ƙarƙashin jagorancin Executive National Chairman namu na wannan ƙungiya, ubanmu, shugabanmu kuma jagoranmu, Alhaji Hassan Zain Ahmad, bisa ƙoƙari da yake da tiritiri da mu a wannan ƙungiya. Kuma ina ɗaya daga cikin 'yan takarkarin chairman na ƙaramar hukumar Albasu, insha Allahu Rabbi. Ina mai ƙara yi wa al'ummar Albasu Local Government baki ɗaya kafata ni fata albishir da kuma ƙara sanar da su manufofi da ƙudurrurruka kyawawa da muke da su a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Albasu, wacce take ɗauke da mazaɓu guda 10. Waɗannan mazaɓu da muke da su a Albasu ya haɗa da mazaɓata ta Saya-Saya, akwai Faragai, akwai Batayya, akwai Tsangaya, akwai Daho, akwai Fanda, akwai Camarana, akwai Gagarame, akwai kuma Albasu ɗin, akwai kuma Hungu. Waɗannan mazaɓu da muke da su a wannan local government guda 10, insha Allahu a matsayinmu na masu ƙarancin shekaru, amma insha Allahu muna da yaƙini za mu kawo al'ummar mu sauyi da tallafi wajen ganin mun samu canji bisa irin wannan gwamnati da muka tsinci kanmu a baya. Gwamnatocin baya sun zo sun tafi da abubuwa da dama wadda local government an batta a baya, musamman irin local government da suke a yankuna na karkara kamar irin ta wata karamar hukumar Albasu, wadda insha Allahu mun fito mun yi yunkuri bisa amincewa na Allah subhanahu wataala, muna neman sahalewarsa ya ba mu aran dama domin fitar da al'ummar wannan yanki namu daga cikin wasu halaye na kunci da suke damun al'umma, kama daga abin da ya shafi ruwan sha da ilimin 'ya'yan talakawa da matsalar hanyoyin shiga cikin ƙauyuka da matsalar harkar lafiya da matsalar abubuwa na more rayuwa da suke fama da su a cikin yankunan karkara da ƙauyuka. Wannan abubuwa ne waɗanda ba za mu duba a kansu. Harkar ilimi, idan ka ɗauki waɗannan mazaɓu guda 10 da muke da su a ƙaramar hukumar Albasu, babu wata mazaɓa da za ka je ka nuna ba ta da matsalar gurin asibitin shaka tafi. Kowace mazaɓa idan ka je akwai wannan matsala, wadda insha Allah muna so mu ƙoƙari mu ga mun kawo ƙarshen wannan matsala. Matsala ta biyu, harkar ilimi. Ilimi shine jigon rayuwar dukkan al'ummar da ake rayuwa a cikinta daga farkon duniya har kamo yanzu. Al'ummatai sun sani birnin kansa babu ilimi ingantacce, ballantana ƙauyuka, wadda gwamnan mu zaɓaɓɓe halastacce Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa sun yi alkawari za su tallafa bisa ɓangaren harkar ilimi. Mu ma insha Allah za mu ba su gudunmawa wajen ganin sun cin wannan ƙuduri da suke da shi na tallafawa ilimi a birni da kuma karkara. Musamman mu mutanen da muke a karkara, yanzu idan ka shiga za ga yara duk sun zama mabarata, sun zama almajirai bisa rashin samun makarantu. Makarantar idan ka je babu kyakkyawan gine-gine, babu abubuwa na karantarwa na harkar da ya shafi cak da littattafai na ɗalibai, babu uniform da ake biyo ɗalibai, ɗalibai suna zuwa makaranta ka gansa kamar abin tausayi, sannan babu wadatattun guraren zama. Wannan insha Allah za mu yaƙi da shi kuma za mu kawo canji a kai. Asibitoci insha Allah za a samu magunguna wadda za a rinka bai mutane na treatment ƙananun cututtuka insha Allahu rabbi. Abin da ya shafi harkokin shiga ƙauyuka, za mu yi ƙoƙari iya iyawar mu wajen ganin mun kawo canji a bisa irin wannan kunci da mutanen ƙauye da karkara suke ciki. Matsalar da ta shafi harkar noma da kiwo, insha Allah ita ma muna da yaƙini za mu yi duba bisa ƙoƙari da mai girma gwamnan mai alkawari zai bayar. Mu ma insha Allah idan Allah ya ara mana wannan dama na kasancewa shugaban karamar hukumar Albasu, in Allah yadda za mu kawo canji bisa waɗannan abubuwa da suke damun al'umma. Sannan abin da ya shafi harka na irin ganin kamar infrastructure ake cewa da turanci, harkar da ya shafi sololi da ake kawowa garuruwa, harkar da ya shafi gina ƙananun masallatai da ake fama da su. Idan ka je wani ƙauyen sai kaga da zana ake yin masallaci, wadda wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne. Muna so insha Allahu muga mun kawo bayan irin waɗannan matsaloli da suke damun al'umma. Sannan matsalar ruwan sha, idan ka shiga ƙauyuka kaga sai mutum ya wuni guda a gidansa babu ruwan da zai sha, ko sai ya je rafi ya ɗebo. Wannan ba ƙaramin abin alheri ba ne ga dukkan al'ummar da suke wannan jiha, musamman irin al'ummar da suke yankin ƙauyuka kama iri na. Insha Allahu muna fata za a ba mu haɗin kai ga al'ummar Albasu Local Government kafata ni fata, domin ganin mun gudu tare mun tsira tare, mun kai wannan al'umma tamu da kuma wannan karamar hukuma ta Albasu ga nasara. A matsayin ɗan ƙarami, Comrade Auza'i Sani Sa'id, mai ƙarancin shekaru, amma insha Allah muna da yaƙinin zamu ba da gudunmawa bisa sahalewa da amincewa na Allah subhanahu wataala, kuma bisa goyon bayan al'ummar wannan karamar hukuma tamu da dukkanin mazaɓu da suke cikin wannan karamar hukuma tamu guda 10. Ne mana fatan alkhairi, muna barar addu'ar ku da kuma haɗin goyon baya da ƙarin tallafi gare ku domin mu kai ga wannan nasara. Sannan ina ƙara godiya da jinjina ga ubangida na shugaba zaɓaɓɓe Honorable Senator Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jihar mu Ko mu ce dan majalisar tarayyar mu Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda, mai wakiltar ƙananan hukumomi guda uku, Albasu, Ajingi da kuma Gaya, da zaɓaɓɓe kuma halastacce ɗan majalisar jihar mu, wato Honorable Musa Haruna Tahir Jarma, sannan kuma da shugaban jam'iyya namu na wannan karamar hukuma da tiritiri da i wajen ganin an samu nasara, wato Abdullahi Fara, da kuma shugaban kokas na wannan karamar hukuma tamu ta Albasu, wato Alhaji Kashim Batayya. Muna godiya gare su bisa ƙoƙarin da suka ga kaiwa wannan jam'iyya ta mu ta NNPP mai alamar kayan marmari ga nasara a wannan shekara ta 2023. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ikon kaiwa wannan jam'iyya ta mu a nasara nan gaba insha Allah. A ƙarshe ina ƙara jinjina da godiya bisa ga ƙoƙari da jagoran mu na wannan ƙungiya tamu, Executive National Chairman Alhaji Hassan Zain Ahmad yake yi a matsayina na National PRO na wannan ƙungiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kawo babban rabo a wannan gwamnati da za a shiga, Allah ya sa dukkan abin da gwamnatoci za su gudanar a tafi da wannan ubangida namu, wadda tun da aka so wannan tafiya tsawon shekara 2 bai huta ba, har zuwa ga nasara. Allah subhanahu wataala ya kai ga mizani, Allah ya sa shugabannin da aka yi dan su su san an yi dan su. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kai magana.
A kushe ka Rufa'i Sani.